Saka bom a masallaci a Maiduguri, wanda yake a lokacin da ko sojoji sun ce sun rage ƙarfin Boko Haram, kuma an daɗe da irin saka wayannan bama-baman ba a yi. Sai kuma gashi Amerika ta shigo a ƙasar nan ta jajjefa bama-bamai, wanda ke maganan su Amerika da suka yi, sun ce wannan kashedi da suka yi wa Najeriya cewa in ba a bar kashe Kirista ba, to za su ɗauki mataki. Sai ga gwamnatinmu ta fito ta ce da saninta aka yi kuma da taimakonta aka yi, ita ma ta ba da ilimin sirrin wayanda za a kai wa hari. To duka wayannan abubuwan da suke faruwa, bai yiwuwa a cikin irin wannan al'umma abubuwa su riƙa faruwa haka mu saka ido ba tare da mun nemi ainihin gaskiya abubuwa ba. Allah ke gaya mana a Qur'ani: "Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum." Duk wani al'amari ya zo, akwai masanan da suka san al'amarin, to wayannan masanan su ne za a tambaya. Tun lokacin da Amerika ta yi wannan tsoratarwa ga wannan, tun lokacin na ce inda hukuma ce, tun lokacin za ta kira ambasada ta ce a janye wannan tsoratarwar, a kore shi, a yanke hulɗan jakadanci. Domin wannan cin zarafin 'yancinmu ne. Wani can zai ce, a'a, in wayannan 'yan ta'addan ba mu iya maganin su, to meye laifin an samu wani mai ƙarfi wanda zai maganin su? Wani zai iya faɗan haka. Allah ya gaya mana cikin Qur'ani: "Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha." Akwai wawayen mutane wanda tunaninsu ɗan ƙarami ne, gajeren tunani gare su. Wanda ta fi ɓarnar da 'yan ta'addan gasken suke yi. Wannan mutumin nan ba ƙasar da ya shiga ba a kore shi ba, sai an kore shi. Wannan mutumin hannun shi dumu-dumu da jinin mutane, ƙananan yara, mata. Har in kana neman taimakon Allah da mujrimi za ka nemi taimakon Allah? Ɓarawo ya shigo maka gidanka, sai ka je ka ɗauko sarkin ɓarayi, wai shi zai zo ya kore maka ɓarawo? Alhali a duniya akwai zaɓi. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Akwai zaɓi mai yawa. Muna da mutane, kwanan nan kuka ga Kano suka hori 'yan sandan ciki ko? Ba ku ga mazaje ba da mata? Me suke buƙata? Makami kawai. Makamin nan za mu iya samo shi ta hanyoyi da yawa. Mu samu daga China, mu samu North Korea, mu samu daga Rasha, mu samu daga ko'ina. Za mu iya. Sannan kar ku yi tsammani wai koran wayannan turawan wani abu ne mai wahala. Sai Allah ya nuna mana ya ce, ga shi can maƙwabtanku, ƙasar Nijar ta kore su, ga ƙasar Mali ta kore su, ga ƙasar Burkina Faso ta me? To ku me kuke tsoro ba ku iya koran su? Me? Cewa ana kashe Kirista za su kawo hari Sokoto, Kirista nawa ne a Sokoto? Sannan jiya jiyan nan aka kashe mutane masallaci a Maiduguri.
Ashe abin da ke faruwa, musulman da kiristan ake kashewa. To me yasa ƙasar waje za ta zo cikin Najeriya ta raba mu, ta ce ni na yi wa Kirista asibiti, ni na kare Kirista, ta raba mu? Sannan kuma kowa na tsoronta. Sannan duk 'yan ta'addan nan yanzu masu ilimi yana nan, duk mai ilimi mai basira ya ce maganan Alƙa'ida, Clinton ta faɗa, mu muka ƙirƙiro Alƙa'ida. ISIS su suka ƙirƙiro ISIS. Abin da ya ƙara tabbatar maka da ISIS cewa America ta ƙirƙiro ta shine duk rikicin da ake yi da ISIS ba ruwansu da ƙasan Isra'il. Ƙaba ƙausain au adna, ba ruwansu Isra'il, sai dai su kashe musulmi. To wani zai can wawa kuma zai tambaya ya ce, to me yasa America za ta ƙirƙiro ISIS, Al-Qaida? Sai mu ce to ka tsaya ka yi hankali. Tun da aka kai wa America hari 9/11, sun yi alwashi, sun ce matsalan 9/11 ainihin tsatson asalinta musulunci ne da Kur'ani. Saboda haka in suna son su zauna lafiya, in an ce musu to ba kwa ganin 90% na musulmai musalimuna ga sunan zazzaune ba ruwan su faɗa da ku, suna neman masu hijira zuwa ƙasar ku, suka ce a'a, wayannan su juye su zama kuma ɗan ta'adda. Me ke sa su ta'addancin? Sun ce Kur'ani ne da addinin musulunci. Saboda haka sai sun ga bayan an canja addinin nan. Suka matsa ma ƙasashe, ku canja muqarrarat, curriculum, tilas. Akwai shi, duk turawa suna faɗa. Sun je ƙasar su dare ba sun ce a canja curriculum, kuma sun ce ba kawai a canja ba, an buɗe ofis da zai tsaya ya ga an canja. Duk wani magana da yake maganan jihadi da sauransu, ku ga wani abun mamaki, kuɗin da suke kashewa tiriliyon tiriliyon na yin makamai, kusan cewa fa saruk ɗayan an halba shi mafi ƙaranci dala miliyan 1. Mutumin da ke mugun tara makamai, yana tattali, yana training, yana komai, wai shi ne yake nuna ma wa'yansu yatsa cewa kun ga wa'yancan wai su addinin su yaƙi ne. Shi mai tattalin yaƙin fa, mu kuma gashi muna cin shinkafa kaza, wai mu ne mai tattalin yaƙi. Wasu ya ga bayan addinin musulunci. Saboda haka ku canja curriculum. Saboda haka maganan an zo kare Kirista magana ce a baki, suna da wani hadafi. Wannan hadafin in gaya muku ƙuru-ƙuru musulunci ne. Su karkatar da mu, su raba mu, su karkatar da mu. Ina kuke? Wannan mutumin shugaban ƙasar nan da ya zagi ƙasar nan, ya ce a disgrace, wato wulaƙantattar ƙasa. Shi ɗin nan ya sake ƙaga wata ƙarya, ya gaya wa mutanen South Africa, domin baƙaƙe ke mulki, su suka fi yawa. Ya ce baƙaƙen South Africa wai suna kisan gilla, kisan kiyashi ga fararen South Africa. Har sai da ya ji kunya, amma sai ya ce an buɗe ƙofar ɗauko 'yan hijira, duk farin da ke so ya hijira ya je ƙasar Kirista ta America ya zo, ya buɗe musu ƙofa. Mu kuma nan maimakon can Turawa ne ake kashewa, ya ce kuma nan mu Kirista muke kashewa. Kamar yadda ya ma wancan ƙarya, haka yi muna ƙaryan. Ba nan ƙaryan ta ƙare ba. Venezuela ƙasa ce mai ɗimbin mai da ma'adinai, kuma suka yi wani irin juyin juhali, domin da Amerika ke saka shugaba, suka yi juyin juhali. Chavez ya zo, sannan wannan ya zo, sun ƙwace dukiyar ƙasarsu. Yanzu Amerika na cewa man nan man su ne, Ƙasar ma inda akwai mai ƙasar su ce. Saboda haka yanzu haka da muke magana sun kewaye ƙasar da jiragen ruwa na yaƙi a gabanmu. Mutumin da yake bandit ne, mutumin da yake armed robber ne, da mutumin da yake maƙaryaci ne, mutumin da yake kai fasiki ma, fasiki. Wai shine zaka kira, ko da yake ba kiran shi aka yi ba, wai musu adalci, ba kiran shi ba. Ya kutso ne, ya galaba mu don rauninmu. To shin za mu naɗe hannu ne mu ce sun fi mu ƙarfi? Ko ko mu ma za mu tsaya mu taɓaka mu ce Allahu Akbar? Mu jira Allah ya taimake mu, domin Allah ya san ba abin da muke yi na saƙon shi. Saboda haka ba sun zo yaƙin 'yan ta'adda ba ne. Sannan 'yan ta'addan nan faro suke yi. Isra'il shekara 2 ba irin bom inda bata jefa cikin ƙasar Gaza ba, har yau ɗin nan tana kashe mutane har yau, amma ta kasa. Za a jefa bom ne kawai kashe bayin Allah, ya tsoratar da bayin Allah. Kowace jiha ta yi police state, state police, a yi a hori yara, a ba su makami, sai ku ga abin ya tsaya. To kun lokacin da aka fara samun sauƙin al'amura, an fara sauƙin al'amura, sai ka ji wani ya caɓo wata magana wadda yake za ta zo ta ƙara hargitsa mutane, domin ba sa son da zaman lafiya. 1995, wani bature mai aiki a embassy na America da ke Abuja ya zo da bom Hamdala Hotel. Ya ne an faɗi sunan shi, an same shi, 'yan jarida sun ce ga labarin da ya zo mana cewa an baka bom ka je ka sa a ka ba wani ya je ya saka a Daba Hotel, me za ka ce? Ya ce ba zai yi magana ba sai embassy Najeriya ta ba da izini. Embassy America ta ba da abin nan. Su suke ba da bom ake yi, kamar yadda mutane suke faɗa. To wani zai ce me yasa to America lokacin Abacha za ta sa bom, wai niyyarta ta ce Abacha ya gaza bai iya kare Najeriya ba, don su samu uzuri su ma su shigo su ce a shigo da sojoji. Abacha na tafiya sun shigo ƙasar nan, har Minister of Defense suke, ba mai shiga ko officers ɗinmu. Sannan abin nan da suka yi jiya, ba abin da officers ɗinmu ba za su iya ba. Muna da jiragen yaƙin da za su iya jefa bom inda suka jefa, muna da su. Muna da commandos wanda za su iya jefa su da parachute. Ba ka zama officer ma yanzu sai ka iya parachuting. Ba abin da ba za mu iya ba na kare kanmu daga wannan al'amarin, ba abin da ba za mu iya ba. Me yasa sai sun kutsa kansu, sun ba kansu izinin cewa duk lokacin da suke so, duk lokacin da suke so za su kashe wanda suke so su kashe? Abu ne mai sauƙi, su tuhume ka, su zama alƙali, su yanke maka hukunci, kuma su kashe ka. Abin da ake ciki yau kenan a Najeriya, ba mu da ‘yanci. Saboda haka Ba mai iya kuɓutar da mu daga wannan abun sai Allah, sai ku kuma mumunai. Mumunai na ce, ku tsaya mu ga cewa wannan abun Allah bai bashi kafuwa ba cikin wannan ƙasa. Kuma muna kiran gwamnati ta yi sauri ta yanke alaƙa da wayannan mutanen, kuma ta Amerika ta fito ta kuma cire wannan tsoratarwa da ta yi wa Najeriya za ta kawo hari, ta fito haka ta faɗa fili. In ba haka ba, ai mun san hanyar da ake canza gwamnati ta ƙuri'a, ko ba haka ba? Saboda haka ku haɗa kanku, gwamnati ta yi abin da kuke so. In an zaɓi gwamnati, tana yin abin da kuke so ne, ba kuna yin abin da take so ba. Kusan wannan mun zaɓe su ne don su yi mana me? Ba mun zaɓe su ba ne don mu yi musu me? Aiki. Amma sai da haɗin kai. Amma mun ce mun shiru, shikenan an galaba mu. Daman suna so ne farrik tasud, ka raba al'umma sai ka mulke su, su raba musulmi da kirista su mallake mu, kamar yadda suka raba Sudan. Da suka raba Sudan ɗin, arewan ta samu zaman lafiya? A'a, sun raba kanta. Sudan fama da ake yi. In suna tausayin ɗan adam, ba Sudan ne ma ya kamata a je a raba faɗa ba? Amma sai gashi yanzu muna zaune lafiya da wayannan kiristoci. Shi kuma maganan faɗan 'yan daji da makiyaya da wannan wata magana ce daban. Shi ma duk lokacin da aka yi ƙoƙari wani can shaitani ya fito, a'a, ba za mu yadda ba, sai dai a kashe su. To wurin a kashe su, su ma sai dai su kashe ka, a dinga zubar da me shine suke so. Saboda haka muna kira gwamnati ta ɗauki mataki mai tsanani game da wannan al'amari. Ba za mu yadda Amerika akan wai ta zo kare Kirista, mu musulmi kuma ta inka tsangwaman mu, ta ce muna musulunci, sannan wai mu sake baki. Sannan kuma wanda aka yi amfani da ƙabilanci ake so a raba mu, ba za su ci nasara ba insha Allah. Kuma wallahi wanda ya mutu a ƙabilanci ya mutu mushe, ba ruwan Allah da shi, ba ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, addinin shi ya ɓaci. Domin addinin nan ba ya zo ne don ya taimaka wata ƙabila kan wata ƙabila ba. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka muna kiran jama'a duka musulmi ƙasa a haɗa kai, manyan mu su fito su yi magana. Sannan kuma an ce ba a fafe gora ranar me? Ranar tafiya. Tun yanzu musulmi 'yan arewa ku fara neman shugabannin da za su tsaya su kare mutuncin ƙasanmu, su kare mutuncin addininmu, kuma su haɗa ƙasa. Amma ba zai mu zauna haka ba kawai. Waye a cikinku za a ba shi Kur'ani a ce wannan Mr. Trump ɗin nan ba makaryaci ba ne, ya rantse ce wallahi mai gaskiya ne? Akwai wani a cikinku? Sai za ka kira makaryaci baya kana murna, maƙiyin Allah da manzon shi. Musulman da ke zaman lafiya a America, masu bin dokar America Constitution, suna zaune lafiya, suna ba da harajin su, yanzu su ya tsangwama. Musulmai a gabanku baya son su, yana so ya kore su. Yana saba ma musulmai a America, sannan shigo ƙasanmu ya nuna muna ɓangaranci cewa shi ya zo ma Kirista. Wai haka zo kai wai musulmi kuma kana wai ma annabi ta'a, wai ka ce wai aya kai kana farin ciki wannan mutumin ya zo. Don me? Don ƴan ta'adda. Ƴan ta'addan nan shi ya yi su. In ba shi ya yi su ba kuma shi ya ba su makamai. Shi ɗin me yasa yake yin haka?
Domin ka yadda ya kawo nashi sojojin ka magani. Dama abin da yake so ƙasar yake so, ba ruwan shi da Kiristanci, ba ruwan shi da zubar da jinin mutane. Abin da yake so ƙasa da arzikin ƙasa, ita kawai yake so. Saboda haka sai su yi amfani da wannan ƙarya su kawo maka matsala, su ce muke da maganinta, sai ka ba su wuri. Sannan kuma in sun zo wuri ba a taɓa lallashin su tafi ba sai da tsiya. Saboda haka ku ci gaba da roƙon Allah, ku haɗa kanku, ku yi abin da Allah yake so ku yi. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To in mun dawo fiqhu, aka ce bi khilaf illa an yabdu wali, nan muka tsaya ko? A fil mu'allaq alaihi, fil mu'allaq alaihi. To da wannan sai mun dan koma baya. Mutum ne ya saki matar shi, da ya saki matar shi, amma sakin sai ya rataya sakin da wani sharaɗi. Mun ce in wannan sharaɗin ya haƙƙaƙa ya faru, ta saku. Misali, inda khattar dar fa anti taliq, in kin shiga wancan gidan kin saku, sai kuma ta shiga, ta saku. To in ya zo kuma wannan abun da ya rataya shigan, sai sake kuma ɗora wani abu na son wani ko son shi. Inda haltid dara in sha'a Zaidun, in kin shiga gidan can kuma Zaidu ya so, kin saku. To in yayi irin wannan sai a ce ta saku nan take. Yace ka insha Allah, in kin shiga gidan can insha Allah kin saku, to an san abin da Allah ke so, to ta saku. Awil mala'ika, ko mala'iku, ta saku. Awil jin, ko aljani, ya saku, ta saku. Aw sarafa al ma'ishata ala al mu'allaq alayhi, ko wannan ma'isha sai ku dora ta akan mu'allaq alayhi. Me mu'allaq alayhi? Shine dukhul. Ba wai in Allah ya so sakin ba, in Allah ya so shiganki. Kun gane bambancin? In kin shiga gida, in kin shiga gida kin saku. Kun ga an rataye sakin nan akan shiga gida ko? Don yazo ya ce insha Allah, insha al mala'ika, insha al jin, insha wannan mashi'a din cewa kin saku insha Allah, koko in kin shiga gidan insha Allah. To in an rataya shi al mu'allaq alaihi bi khilafi in an yabdu wali. Amma in ya ce in kin shiga wannan gida kin saku, in ya bayyana gare ni a lokacin in sake ki lokacin da kika shiga gidan. Kun ga ya rataye sakin da shiga gidan ko? Amma kuma sai ya rataye shiga gidan da kuma in lokacin da ta shigan in yana so ya sake ta, to wannan kuma bata saku ba. Amma me bata saku ba fil mu'allaq alaihi, in ya kasance ya rataye wannan mashi'a akan shigan ne, ba akan saki ba kawai faqat. In ya bayyana gare ni. Au ka illam tumtir as-sama gadan, in mutum ya ce anta taliq in lam tumtir as-sama gadan, mutum kawai ya samu matar shi ya ce ke sakakka ce in gobe sama ba ta yi ruwan sama ba, in gobe ba yi ruwan sama ba, sama ba ta yi ruwa ba, ke sakakka ce. To wannan ta saku. Domin wa ya san ruwan sama, gobe za a yi ruwan sama ko za a yi ba, wani ya sani? To ta saku. Amma sai istisnai, illa an ya umma zaman, sai dai in ya game daga dukkan zamani. Kusan cikin zamani a ce a shekara ɗaya zai yi shekara ɗaya wurin da ake ruwa a ce ba ruwa. Kamar mutum ya ce Mace ke sakakka ce in sama ba ta yi ruwa ba har zuwa shekara mai zuwa. Kun san insha Allahu ko za a yi ruwa ko? To tunda ya ce ke sakakka ce in ba ta yi ba, kuma an san za a yi, ta saku? A'a, ba ta saku ba. Ta ya ta saku? Ba ta saku ba. Tunda lalle za a yi me? Domin ya game amma zaman, ya game zamani. Amma in ya kaɓe a halin yanzu da muke cikin hamatan yanzu, mutum ya ce in ba a yi ruwa gobe ba matar shi ta saku, nan take ta saku. Amma in ya game ya ce in ba a yi ruwa ba sam sam a ƙasar nan ta saku, wato matar ta saku, shin ta saku? Eh? Ya nake zake ba ta saku ba, dan me? Eh? Dan ya haɗe, yana da wahala a ce a yi shekara daga sama ta ruwa ba. Eh. Eh, a'a. In a Lagos ne inda ake ruwa, ya ce mata mace in ba a yi ruwa gobe ba ta saku, in a Lagos ne, to ba ta saku ba sai an jira goben ta yi. Amma in a Kaduna ne nan, ko Kano ko Sokoto ko Maiduguri, yau mutum ya ce matar shi in ba yi ruwa gobe ba, in ba yi ruwa gobe ba ta saku, kin saku, to ta saku. Eh? Aw yahlifa li'adatin, ko yayi rantsuwa da wata al'ada da aka sani game da ruwan sama. Misali, an ga giragije yayi baki kuma ya fito daga gabas irin lokacin daminan nan. Fa yunzaru, to wannan sai a jira shi, ba za ci tasa kuma. Tun daga alamun al'ada za a yi ruwa, sai a ci a jira shi a gani. In hadarin kaka ne ya wuce, to bata saku ba, in kuma ruwa ne ta saku. Wa hal yunzaru fil bir wa alayhi al-akthar aw yunajjaz kal hinsi tawilani. To shin in lokacin da ya wannan rantsuwa, rantsuwan cewa bir, rantsuwa iri biyu ce. Mutum ya yi rantsuwa wallahi zan sha, ko da kuma wallahi ba zan sha ba. In ya rantsuwan wallahi zan sha, to nan ana jiran ya sha. In bai sha ba, kun ga ya saba ma mai rantsuwar da shi. To kun ga wannan wato rantsuwar hinth kenan, ana jira ya sha, in baka ba abun nan. In bai sha ba ɗin nan ya abun nan, ya saba ma rantsuwar shi. Amma in ya ce wallahi ba zan sha ba, ko to in bai sha ba akwai matsala. To wannan rantsuwar bir kenan, tunda yana nan bara'a, bai da wani abu akan shi, tunda bai sha ba din, sai ya sha din sannan zaka ce ya karya abun nan din shi. To shin wannan irin wannan rantsuwan nan, shin na saki cewa ta bir ce wa alaihi al-akthar, mafi yawan malamai suna kan shi, au yunajjaz, ko ana aiwatar da sakin in kana al-hinth, tawilani, ta tawili biyu ake samu a cikin malamai. Aw bi muharramin ka illam azni. In mutum ya rantse da wani abu wanda ke haramu, kaman zina, kisa, shan giya, ya ce ma matar shi in bai yi wannan abun haramun ba ita sakakka ce, to bata saku ba. Ka illam azni, kamar ya ce matukan mai zane ba kin saku, to bata saku ba. Illa an yatahaqqaqa qabla tanjiz, sai dai in yayi zinan to ta saku, in bai zinan ba kuma bata saku ba. Aw bima la yu'lamu halan wa ma'alan, haka ne wanda ya rantsuwa da abin da yake ba a sanin shi a yanzu yanzu, kuma ba a sanin shi ma'alan daga gaba, to irin wannan shi ma in ya rantsuwa bata saku ba. Wa duyyina im an kana halan wadda'ahu, Amma in ya kasance wani abu ne yana yiwuwa a yanzu ɗin a iya sanin shi, yana yiwuwa a san shi, ba wai bai yiwuwa ba, wadda ahu kuma yayi ikirarin haka. Misali, kamar ya ce annahu ra'a al-hilal was samaa mutabbaqatan bil ghaimi lailat 30. Mutum ne ya ce ya ga jinjirin wata, alhali ga an yi giragije, sama ya rufe a rana ta 30 na wata, don wata bai wuce 30. To irin wannan kun ga abu ne zai yi ya gani, zai yi ba zai gani, wadda ahu kuma ya ce ya gani. To wannan duk yina sai a ce rantsuwa, a bar shi da addinin shi. Falau halafa ithnani ala naqid, to wayannan mutane biyu ne suka yi rantsuwa su biyun akan abu ɗaya, amma da saɓani. Abu ɗaya ne, hakika ɗaya ce, mutane biyu, wannan ya rantse cewa in ba haka ba ne matar shi ta saku, ɗayan kuma ya ce akasin wancan, in ba haka ba ne matar shi ta saku. In an samu irin wannan, fa in kana hadha gurab, ka in kana hadha guraban, wani ne ya ce in wannan hankaka, wani tsuntsu suka gani, sai ya ce in wannan hankaka ne, in hankaka ne to matar shi ta saku. Shi kuma ɗayan, au in lam yakun, ɗayan kuma ya ce in wannan tsuntsun nan ba hankaka ba ne matata ta saku, matar shi ta saku, ba ta ba ta tashi. Eh, shi da ayi lam yakun. To in suka samu irin wannan yaqini, sai aka ce fa in lam yadda'iya yaqinan taluqata. In ya kasance wancan da ya rantsuwa cewa wannan tsuntsun hankaka ne, kuma yana da yaƙini iyakan ilmin shi cewa wannan hankaka ne, ɗayan kuma ya yi naƙidin shi, wato kishiyar haka, ya ce wannan tsuntsun ba hankaka ba ne, kuma yana da yaƙini ba hankaka ba ne, sun nuna yaƙini, to dukkan su matansu ba su saku ba. Amma me ya ce, ina ne muke karanta? A'a, fa in lam yadda'iya ko yaqinan talaqata talqata. Amma da aka zo aka tambaye shi, kai ka tabbata wannan tsuntsun gurab ne? Ya ce wallahi gaskiya to dai na tsammani ne. Ah, tsammani. Shi kuma na biyun, kai ka tabbata ba hankaka ba ne? Ya ce eh, haka nake tsammani fa, dan na ga gaskiya gashi. To matan su bin sun saku, domin shakka da kuma wasa. Ya za ka yi rantsuwa da abu ka tabbata ba? Domin duk wanda ya wasan saki ta saku. A'a, ya dawo me? Ba ruwan mu wai hankaka ne ko ba hankaka ba, cewa kayi rantsuwa hankaka ne sannan kuma kana shakka, to wannan shakkan yasa auren ya saku. Yace wala yahnathu in allaqahu bi mustaqbalin mumtani'. Mutum bai warware rantsuwar shi in ya rataye rantsuwar shi ko sakin shi bi mustaqbalin mumtani', da cewa wani abu zai zo gaba wanda yake yana yiwuwa ya zo, ya sa shi zai zo nan gaba amma yana da wahalan zuwa. Ka in kamar misali ya ce illa mastus sama'a, in da ne ba jirgin sama ba wani abu, la in lamastu sama'a, in na shafa sama, mutum ya ci matar shi ta saku. Kun ga abu ne nan gaba zai yi shi amma mumtani, ba zai iya ba. Au in sha'a hadha hajar, ko ya ce in wannan dutse yana so in saki matata to ta saku. Kun ga wani abu ne in yana so kuma mumtani, bai ya a san dutse yana so abu ko bai so. Aw lam tu'lam mashi'atuhu, mashi'atul mu'allaq bi mashi'atihi, ko ya rataya cewa matukan Zaid Yana so in saki mata wani Zaid yana so, wani ya ce ma wani matukan Zaidu yana so ya saki matar shi, matan wani ta saku, sai Zaidu ya mutu. Ya mutu da ba a sani ba. To shi ma wannan ba za a ce ya yi karya rantsuwar shi ba, kuma ba ta sako ba. Aula yushbihu al-bulugh ilayhi, koko ya rataya wannan saki da wani abu wanda yake yana kama da ba zai iya isar zuwa ga wannan abun ba. Kamar mutum yana ɗan shekara 60 haka, yanzu ya ce ma matar shi nan da shekara 100, nan da shekara 100 ta saku. Ɗan shekara 60 ana tunanin kai 100? To wannan za a ce lagawu ne. Wa tallaqtuki wa ana sabi, ko na sake ki alhali lokacin ni ina ƙaramin yaro, amma gashi yanzu babba. Wa idza mittu aw mata aw mutti, ko ya ce in na mutu ko ke kika mutu kin saku. To dama ai daga mutu kuma an rabu dama ko, to bata saku ba. Aw illa an yurida nafiyahu, sai dai lokacin da ya ce in mitu, in na mutu ko kin mutu kin saku, in yana nufin wai ba zai mutu ba. To yana nufin ba zai mutu ba ne, to nan ta saku nan take. Aw in waladat jariyatan aw in hamalat illa an yata'aha marratan, ko ya ce in ya zama ta haifi yarinya, bint jariya kenan, ko in ta ɗauki ciki, sai dai in ya take ta taki so ɗaya, domin ya take ta zai yi ta haifi yarinya, kuma in ya take ta zai yi ta yi ciki. Duka wayannan na cikin abubuwa wayanda ke lafuza wanda ke ana iya saki. Wa in qabla yaminihi, ko da kafin yayi wannan rantsuwa ya take ta cikin tsarki, tunda wannan takin nan da ya ta kafin ma yayi rantsuwan sai ta ciki. Ka in hamalat wa zai saki matar shi in ta yi ciki kuma ta haihu, aw muhtamalun ghairu ghalibin, shi amma ba akan rinjaye ba. In hamaltu wa wada'ti fa taliqun wa laysa biha hamlun zahirun fala yunjaz alayhi. Duk mutum da ya ci ma matar shi in hamilti wa wada'ti, in kin yi ciki kuma kika haihu alhali ba wani ciki zahiri wanda ya bayyana gare shi, fala yunjaz alayhi, to ba za a aiwatar da wannan ba, illa an yata'aha marratan, sai dai in ya take ta so ɗaya. Wa in qabla, a shari'a ba za a ce dan shi ba ne, domin a tabbatar da mahaifa ta wofinta daga ɗan shege. To in mutum ya yi istibra'i, kuma istibra'in mace wadda ke ɗiya haila tsarki uku ne, ta yi haila ta yi tsarki, ta yi haila ta yi tsarki, ta yi haila ta yi tsarki, shine istibra'in ɗiya. Amma domin sha'anin bayi akwai sauƙi a gare shi. Ka shaidi ne ga mu yanzu mutum ya zauna da mace su ta zina, sai can kuma a ji wasu ɗaura aure ba tare da istibra'i ba, to shi ma wannan auren bai kullu ba, domin me? Sai ta yi istibra'i ta zama mata sannan ake ɗaura mishi aure.
Mutumin da ya yi akar makalla, mutumin da ya yi zina da yarinya har ya samu ciki tare da ita, sai ya zo sai ikirarin cewa wannan cikin nashi ne kuma yana son a bar mai ɗan shi, kuma ya kira iyaye.
Shari'a ta ce cikin ba nashi ba ne amma na matan ne. Zai faɗa da shari'a ne? Ba nashi ba ne. Ɗan zina ba ɗan mutum ba ne. Eh. Eh? Suke kama ta zo da ciki.
Eh, kafin ta sake aure. Eh, duk matar da mai aka kama kuma aka take ta, sai ta yi istibra'i kafin miji ya zo mata, domin kada ya ɗauko ruwan wani ya sa a cikin gidan shi. Wa alaikum. Eh, mutum ya saki mata, daga saki kuma ta fara jini ko, to tana tsarki, shine tsarki ɗaya, ƙur ɗaya. Haka na za
Mata da zawarawa ko 'yan mata, shi wanda zai aure ta bai sani ba, amma kafin a yi auren tana da wani saurayi, sai su je su yi zina da wancan saurayin. Shi kuma wannan mijin da za a ɗaura ma auren bai sani ba, sai kuma a zo a yi auren nan ba tare da istibra'i ba. Aka maka da ya wannan auren tare da wancan mijin bai sani ba?
Eh, to yanzu laifin yana kan ita matar. Domin su irin wannan, kamar da ya ce, wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Mace wani lokaci Allah ya barta da addinin biyinat. Mace ce ta je ta yi zina, ba ta istibra'i ba, kuma ta san gobe za a ɗora mata aure da wani. To ita ce ya kamata ta ce, to gaskiya na yi zina. Eh? In tana da hikiman da za ta iya cewa a ɗaga ta istibra'i, amma kai yanzu ka zo an saka rana da mace za a zo a ɗaura aure kawai, sai kuma ta ce don Allah ka jira wata 3. Ina ganin mu tsaya nan, na gaji. Eh. Muhtamalin ghairu ghalib wa tsaya dai qablahu hamalat aw wada'at. Eh. Amma bai sani ba, ko ya sani? A sa sunan kakan matar. A sa sunan kakan.
Bismillah.
Eh. O, ba jin tambaya sai ansa kawai. Eh, okay. To.
Allah ya saka ka da alkhairi. Muna son malam ya dan fitar da wata magana da ya yi ɗazu.
Wanda za su kare al'umma shikenan. Gwamnati za ta ba su alkamai.
Wannan yake tambaya ya ce, akan makallahu, mutum ne yake da shago maƙocin masallaci, kusa da masallaci. Ya ce, shin malam, mutumin nan in ya riga ya zo ƙofar shagon shi, ya riga ya bi sallar da ake yi ta jam'i, shin sallar shi ba matsala?
Akwai matsala. Ba jam'i ya ce ba? Jam'i shine iltiqa'i sufuf. Dole ka zo sahu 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 ya haɗa ka. Illa akwai rashin lafiya ko ajazi ko wani abu, to shine zai sa mutum ya sallah munfarid. Ina tsammani zai ce shin sallar shi ta yi? Za a ce eh, sallar ka ta yi, amma kuma baka samu falala da lada wanda ake samu wanda ya shiga masallaci ba.
Na towa tun daga masallacin har ya kawo bakin shagon shi, sai tsaya bakin shagon shi.
O, jam'i na kawowa kamar juma'a zai iya. In dai jam'i, in dai sahu ya haɗu, da mutum ya samu jama'a.
Wannan yake cewa, akan makallahu, ina neman malam ya yi kira. An yaga invitation amma kuma ga basmala a ƙasa ana takawa. Ya ce yana kira ga malam, to Allah malam ya janyo hankalin masu buga invitation kada su dinga sa wannan basmala.
To, inda ya kasance mutum ya tabbata za a wulaƙanta wani aya daga cikin ayoyin Allah, Kai, ko rubutu ma ba a wulaƙanta shi, inda ya tabbata za a yi, to ya haramta ya yi haka. Amma yana kyautata zato da mutane, ba za ka iya haramta abin da kuma abu ke mubah ta halal ba. Saboda haka irin wannan yana da wuya a yi fatawa kan shi. Saboda haka mutum ya duba ya gani. Na sa akwai masu kawo mana gayyata, takarda mai kyau an buga ta, wanda yake ina ji ba kowa ke ba ba. In wanda ake ba an san ba mai wato wasa da al'amarin Ubangiji ba ne, wannan babu laifi da rubuta bismillah akan takarda, amma falala ce. Kullu amrin lam yubda bi bismillah fa huwa abtar. Amma in an san cewa wannan za a buga shi kuma za a kai wuraren da mutane za su sa cikin bola ko cikin masai ko wani abu, to wannan ya zama haramun ma a yi, balle ma a ba su.
محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Tsokaci da malam yayi na abin da ya shafi tsaro na ƙasa, aiki ne namu gaba ɗaya. Kowa ya tsaya sosai. Wannan mutanen in suna jin suna da ƙarfi, to Allah maɗaukin sarki ya fi su ƙarfi. Saboda haka mu yi addu'a, addu'a Allah kuma zai karɓi addu'o'in mu. Saboda haka su je su nuna ƙarfinsu, kuma Allah ya nuna musu ya fi su ƙarfi. Don haka kada mu yi wasa da wannan al'amari ko kan kaɗan. Duk inda muka samu dama mu yi addu'a. Allah maɗaukin sarki muka kare shi. Shi malam da waɗansu ke nufin shi da sharri, Allah ya san su, sharrin kuma Allah ya mayar musu da shi kansu. Saboda haka muna fata Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga dukkan wato masharranta na duniya. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا.